Di Malam Abbas TV mai kawo muku damben manya da na yara da hirarrakin su. To yau ma ya kawo muku maganin ulcer mai kyau garanti, wanda ulcer nan ƙonewa take yi ba raguwa take ba. Idan har kana buƙata, roba ɗaya 10,000 ne. Kai dai ka nemi zuma mai kyau ko ki nemi zuma mai kyau, 10,000 one roba. Saboda haka Di Malam ke sai da maganin ulcer mai kyau. Sannan mawakin aure, mawakin siyasa, Malam Abbas TV, ina godiya, ina tare da ku masoya.
Assalamu alaikum maza da mata, babba da yaro. Naku mai magana Di Malam Abbas TV. Yau ma gani tare da Guguwar Autan Mamman. Guguwar Autan Mamman, me za ka fara gaya ma iyayen gidanmu kafin wani lokaci mu ci gaba da magana?
A da farko dai zan ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina gaida iyayen gidanmu maza da mata duka, kudu da arewa da gudu maɗan da ma arewa tamu gabaki ɗaya. Kuma ina gaida masu gidajenmu na kowane gefe da na nesa da na kusa ma gabaki ɗaya.
To Guguwa Autan Mamman, gashi lokaci ina ganin cewa mutane suna ta tambaya na ba sa ganin dambanka yanzu, ba na yawan ɗora dambanka, ko menene yake faruwa a ɓangaren tsakaninka da sauran abokan dambanka?
To a gaskiya ni dai yanzu abokanan dambe na ne gaskiya sun fara rotsewa a gaskiya, dan wasu ba sa ban dambe, wasu in je in kama su ce in yi
Ka ɗaga murya, za su mutane ba sa jin.
wasu su ce in yi haƙuri idan na je na kama su, wasu kuwa su ce in je in ɗaure. To dai duk dai ga su nan dai abokanan damben akwai su, amma duk sun ba sa ba da dambe ne.
Ba sa baka dambe, ma'ana sun fara jin tsoro, sun fara rotsewa kenan.
To na gani dai kamar da alama ne.
To yanzu da waye da waye daman kake ba dambe, kuma in ka ba su dambe za su ce ba za su yi dambe da kai ba?
Gaskiya akwai kamar mutum biyu zuwa uku wanda gaskiya ba sa son ban dambe, saboda dukansu akwai wanda kisa biyu, ɗaya, uku, duk akwai su wa'inda nan. Kamar dai tamalan nan wannan Eh, Shagon Manu.
Masha Allah. Eh, Tamalo. Shagon Manu.
Eh, kaga shi ma na mai kisa ɗaya.
Na'am.
To kaman kuma me ake ce mai, gashi nan da suna Shagon Musulun ɗin nan.
Autan Musulun ko?
Shi ya buge ni ke neman fansa, amma duk damben da za a sa tsakanina ni da shi na kuɗi ko wani ni ke winning. Allah kawai ya ban sa an buge shi, amma insha Allahu zai faɗi.
Gaskiya ne. To kuma gashi na ga akan idona idan ka kama shi dambe an ce wai kana yin mugunta. Wane irin mugunta ne kake musu da ba sa son baka dambe?
Ka san me yake faruwa ni tsakanina ni da shi?
A'a.
Abokin dambe na ne shi, kuma muna dambe muna samun kuɗi. To sai dai cikin kwanakin nan, ranar nan mun je mun yi dambe, mun zo muna zagayawa cikin 'yan kallo, sai muka zo gun wani mutumi. Muka zo gun wani mutumi sai ya bani 1,000 ne ni ina ko 500, sai shi ya tsugunna gun mutumin, sai mutumin ya ce mai a'a, ya tashi ya je gurin kudawansa su bashi. To ni tun daga ranar kuma na ga yana dai kaman sassauya mun, bai san ban dambe, wai sai ya ringa cewa wai karfa ne ni bai samun kuɗi. To shi da na ce mai bai da dai farin jini.
Gaskiya ne.
Ko gun mutum muka je, na sha mu je idan mu je gun mutum mu tsugunna, sai mutum ya ce mu yi haƙuri, sai ya wuce mutumin zai kira ni ya bani. Ai kaga ba laifi na ba ne wannan.
Gaskiya ne.
Ce mai bai da farin jini dai ya je ya nema farin jini, amma ba wai rashin karfan jini ko me.
Gaskiya ne. To alhamdulillahi, gashi alama ta fara nuna cewa ka fara ɗauko hannun mai gidanka a dambenka da ma'ana abubuwa da kake yi, ka fara yin biyo hanya ta Autan Mamman, saboda yanda Autan Mamman yake dambe yana neman awaza, dan na ga shi wancan Autan Musulun ɗin kaman awazan ne yake maganan cewar baya son ka buga.
Baya so. Ƙwarai kuwa.
Kuma ita dambe ina ganin 'yan gurare kaɗan ne aka hana a buga a jikin mutane, a jikin mutum abokin dambe.
Ƙwarai kuwa.
To
Akwai ranar da ma na ɗaure shi wai ya ce wai na buga mai gola, eh to in buge shi a golo in
Gaskiya ne. To alhamdulillahi, wannan masoya masu kallon mu, masoyan Guguwar Autan Mamman, ba wai ba a son kawo dambansa ba ne, damban ne ba a yi sosai ba, kuma ba a yi ba abokan damban ne ba sa ba da dambe. Me ra'ayinku mutane 'yan kallo, me kuke gani cewar ba me yasa ba a ba Guguwar Autan Mamman dambe a cikin gidan dambe, amma kuma gashi yana damban kuma baya tsoron faɗuwa, baya tsoron duka ko tsoron dambe? Menene ra'ayinku, me yasa kuma kuke ganin haka?
Sannan akwai iyayen gida na Guguwa Autan Mamman masu yi masa alkawari, sun mun alkawarin za su yi mai kaza, za su mai kaza, amma kuma har na ma fara gaya masa, amma kuma har yanzu ba su yi magana ba, su yi motsi ba. To don Allah, ni ba wai na raina ba ne, shi ma ba wai ya raina ba ne. Da Allah, idan har ka san ba za ka yi abu ba, to kar ka faɗa wa mutum abu kuma har lokaci ya yi ba kai ba, kuma mutumin nan yana ganin wani kamar matsala. Saboda shi wannan misali, ko da ba yaro ba ne ko babba ne, in kai mai alkawari baka cika ba, zai ji wani abu a ransa, duk da dai ba wai bashi ba ne. Eh, amma in ka ce za ka yi, to ko ba komai iya wuya in ka yi ba matsala ba ne. Su wani lokacin suna ɗan ganin laifinmu, za su ga kamar an ba mu mun riƙe ne ko kuma menene, ba haka ba ne. Mu abin da muka ɗau wannan YouTube sana'a ne, Di Malam Abbas TV. Ga Guguwa Autan Mamman, menene za ka ƙara gaya ma masoyanka wanda suke ofis da kamfani da shaguna da gurin kasuwanci, gona, gida, birni, ƙauye?
Duka dai iyayen gidanmu, kudu da arewa da gurmaɗa gabaki ɗaya, ina ƙara gode muku. A ni Guguwar Autan Mamman Masheƙi 1.
Masheƙi 1, a baka ɗaga yatsan bai.
Masheƙi 2, ko in ce Masheƙi 2. Dan yanzu a yara yaran ba kowa, insha Allah.
Yanzu kana nufin cewa kai ma masheƙi ne kenan?
A gashi kuwa, tunda me yasa ba su ban dambe? Saboda shi kan ne duk cikin ni abokanan dambe na mutum ɗaya ne nake neman fansa, kuma shi ma yanzu bai ban dambe. Kuma duk wata dambe da za a sa mana ta gasa ko wata ta kuɗi, tun ni ke winning kanshi. Kawai fansa wannan ne, me ake cewa, kawai Allah ne bai ban sa'a yauwa.
Bai kawo bai baka sa'a bige shi ba.
Amma insha Allah in dai ana yi zan kawo shi insha Allah. Kuma iyayen gidanmu kudu da arewa da gurmaɗa, ina ƙara godewa bisa abubuwan da kuke mana, don in babu ku ba za mu yi wannan abun ba.
Gaskiya ne, baka gaya musu bikin da za a maka ba idan ciyaman Ɗan Liti ya dawo daga Nijar.
To idan Eh, idan dai Allah ya sa in Allah ya dawo da ciyaman namu Ɗan Liti Kano lafiya, in Allah ya dawo da shi, insha Allah za a man ajo a cikin wannan gidan insha Allah.
Kafin lokaci dai yayi ko? To masha Allah, kuma ni zan yi ƙoƙarin gaigaya muku ga wanda suke da niyyar zuwa ko wanda suke da niyyar alkhairi. Masoyin Guguwa Autan Mamman, akwai wane ne, Umar ne, Umar ne ko wane ne wanda ya bani 1000 baka ɗin nan? To sai ka gaya mai da kan.
Na ƙara godewa mai gida, kuma ina fatan Allah ya ƙara kamar dai yadda na yi wancan karan, Allah ya ƙara ƙarfafa muku cikin ayyukanku da cikin kasuwancinku da gidajenku da ko'ina. Kuma Allah ya ƙara ƙarfafa mana gurin sana'an nan tamu, don mu sana'a muka ɗauke ta a gaskiya, a cikin muke ci mu sha.
Masha Allah. Kamar yanzu da kai wannan magana, sai na tuna da wata maganganu da wani comment da mutane da suke ta yi, wani na ɓatanci, wani na kafin. Ya kamata mutane iyayen gidanmu, falyaqul khairan aw liyasmut. In za ka faɗa alkhairi ka faɗa, in ba za ka faɗa ba ka yi shiru. Wannan yaro kun ji abin da ya faɗa, ya ce shi sana'a ya ɗauki dambe. Tunda kuma ba da wata sana'a wacce tafi wannan, to idan har ya samu wata wacce tafi wannan, to zai iya barin wannan. Amma idan bai samu wacce tafi wannan ba, to dole zai riƙe. Kamar ni ne da ɓangaren YouTube, na samu abin da ya fi YouTube zan bar sa, in kuma ban samu ba, to dole ina ɓangaren YouTube ɗin nan. Kuma rayuwa da kuke ganin ta, kowa da inda Allah ya aje sa, ko da yake an ce wata kaddara kai kake nemo wa kanta, amma mu dai mun yarda cewa man kaddara Allah kan kadari, da abin da Allah ya alkawari zai faru, to dole sai ya faru, ba wanda ya isa ya hana sa. Sannan da Allah masu iyayen gidanmu masu comment akan ƙananan yara, ku ringa faɗin alkhairi, ku ringa faɗin alkhairi don Allah, ban da shari. Da fatan da kai ma dan wani, to kamar naka kai ma. In kai mai na alkhairi naka ne, in kai mai na sharri ma naka ne. Allah ne kaɗai ya san gobe me wannan yaro zai zama. A'a, yaron nan zai zama shugaban ƙasa ne, ko zai zama gwamna ne, ko zai zama ɗan majalisa, ko zai zama sanata, ko zai zama minista. La ya'lamul ghaibi illallah, ba wanda ya sani. Sannan ba kuma a gama maka kai kanka ma babba ma ba a gama maka halitta ba, saboda baka koma ga Ubangiji ba. Baka ba kar ka da rai cewar yau ka yanke tsammani ga Ubangiji zai iya maka arzikin da duniya za ta amfana da kai, ba wai Najeriya kaɗai ba. Bare wannan yaron da yake ƙarami yanzu lokacinsa ne. In ka ce masa yau yaron nan bai yi kaza, bai yi kaza ba, ya zauna yana wata sana'a kaza kaza, kar ka faɗi haka. Kai fatan alkhairi a rayuwa, saboda baka san me Allah zai mai da shi nan gaba. Maybe ba ma raye Allah zai zama da shi wani abu, maybe kuma muna raye Allah zai zama da shi wani abu, maybe abin da Allah ya zama da shi ya amfane mu ko ya amfane ka kai na can gefe, ko kuma ya amfani wasu daban. Ba lallai ne dole sai kai kanka ba. Saboda haka Iyayen gidanmu, ku mana fatan alkhairi daga mu har su masu ɗaukan su ɗin. Ku mana fatan alkhairi, muna tare da ku dan farin cikin ku muke yin wannan, mu ma dan amfanuwar kanmu. Ina faranta muku rai na dambe, in kawo muku mai baƙin ciki wanda ranka bai so ba, in kawo muku wanda ranku zai so. An buge naka, dole ranka ba zai so ba, an buge ba naka ba, dole ranka zai so.
Kuma iyayen gidanmu, kudu da arewa da gudu maɗa, kar ku ga wai wannan maganan dan an yi ta don wani abu, ba don kowa ba ne. In ma wani a maganar ta ɓata mai rai, don Allah ya yi haƙuri, ba don ta ɓata mai rai muka yi ba, sai dai don ta faranta mai rai.
Yauwa, kuma sannan ƙofa a buɗe take. Shawarwari, idan kana da shawarwari da zaka ba Guguwa Autan Mamman na gyara dambansa ko na wani taimako da kaga zaka iya yi, duk ƙofa a buɗe take. Ni dai bacci ke raba ni da shi, amma in duk lokacin da kai niyyar masa wani abu ka mun magana, in Allah da zai ji saƙo kuma zai ga saƙo. Sannan duk abin da ka ba da a bashi, sai mun yi bidiyo daga yanzu mun haska, kaga cewa an bashi, domin ka tabbatar da saƙonka ya isa. Di Malam Abbas TV, ina sai da maganin ulcer mai kyau, roba ɗaya 10,000 ne. Idan kana buƙata, warkewa ake, ba wai raguwa take ba. Wannan garanti mutane da yawa sun ansa kuma sun nuna mana farin cikin su sosai. Duk mai buƙata, ga namba nan a YouTube, ko sako ne zaka bashi ko kuma maganin kake so ko ma me kake so da maganin sanyi, to bi iznillahi ta'ala matsalanka ta warware kuma ta warke. Di Malam Abbas TV, ina muku fatan alkhairi. Guguwa Autan Mamman, me zaka faɗa?
Guguwar Autan Mamman Masheki.
Masheki tu. Masheki.
Tu, ko kuma Guguwar Autan Mamman ko Guguwa Fati Shika kawai.
Masheki. Shiƙa zalla.
Eh, Guguwa Fati Shika kawai, sunan kenan kawai.
Guguwa Fati.
Eh, Shika kawai.
Shiƙa zalla.
Eh.
Ba wani maganan kure-mure.
Insha Allah.
Masheki tu.
Eh.
To iyayen gidanmu, kun ga Masheki tu, daga yanzu sunan shi Masheki tu.
Guguwa Masheki.
Guguwa Fati. Masheki tu. To insha Allahu, Guguwa Autan Mamman, in Allah da a wannan bidiyo sai ka ji sako mai kyau bi izinin Allah ta'ala a wajen masoyinka, dan masoyinka kaɗai zai iya turo maka da saƙo, dan wani yana can yana jin haushin ka ma bai ma san ganin fuskan ka. To mu
Masu jin haushin nawa ma ku yi haƙuri.
Fara nan to godiya muke. To kun ji abin da ya ba ku makiyan ma, muna muku fatan alkhairi gaba ɗaya, domin sai da ku muke ci gaba, ko ba haka ba ne? To godiya muke. Wannan fira mun yi ta ne dan raha, dan jin daɗi, dan farin ciki. Di Malam Abbas A gode.
TV.
Maganin ulsa.
Di Malam Abbas TV mai kawo muku damben manya da na yara da hirarrakin su. To yau ma ya kawo muku maganin ulcer mai kyau garanti, wanda ulcer nan ƙonewa take yi ba raguwa take ba. Idan har kana buƙata, roba ɗaya 10,000 ne. Kai dai ka nemi zuma mai kyau ko ki nemi zuma mai kyau, 10,000 one roba. Saboda haka Di Malam ke sai da maganin ulcer mai kyau. Sannan mawaƙin aure, mawaƙin siyasa, Malam Abbas TV, ina godiya, ina tare da ku masoya.